الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
آمين. آمين.
Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu alaihi wasallam.
sallallahu Na'am.
Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Lahadi, 18 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratu Taha. A yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 50 zuwa ta 51, zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara za mu kai. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka al'amuranmu. Na'am, Allah ya ce: fama balu qurunil ula.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب، لا يضل ربي ولا ينسى. الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba yana gaya mana abin da ya faru tsakanin Annabi Musa alaihi salam da kuma Fir'auna. Lokacin da suka tafi wajen Fir'auna, shine Fir'auna yake ce musu: waiwaye ubangijinku? Sai suka ce da shi: rabbuna allazi a'ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Wannan shine ubangijinmu. Kaga sun amsa mai tambaya. To sai ya ci gaba, bai tsaya nan ba. Qala Fir'aun, sai Fir'auna ya ce da su: fama balu qurunil ula? To me labarin karnona da suka gabata? Kamar yana nufin ka qaumi Nuhin wa Hudin wa Ludin wa Salihin fi ibadatihim al-awsan. Me zaka ce game da waɗannan al'umma da suka gabata, mutanen Annabi Nuhin da Annabi Hudin da Annabi Ludin da Annabi Salih, waɗanda suka bauta ma gumaka, su me matsayinsu? Ƙala Musa, sai Annabi Musa ya mayar da martani ya ce: ilmuha inda rabbi fi kitabin. Sanin wannan yana wurin Ubangiji a cikin wani littafi, huwa Lauhul Mahfuz, shine littafi da ake ce ma Lauhul Mahfuz. Yujazihim alaiha yawmal qiyama, kuma Allah zai musu sakayya bisa ga abin da suka yi ranar alkiyama. La yabillu rabbi wala yansa. Allah subhanahu wata'ala, wato la yabillu rabbi, babu abin da yake fakuwa ga Ubangiji an shay'in, daga wani abu, wala yansa, kuma Allah bai manta shay'an komi. Kaga nan kalmar la yabillu ba a siffanta Allah da balal. To shine nan mufassiri sai ce ala yughayyibu, ba abin da yake buya ma Allah. Ma'ana wa yubsiru zarata fi zalma'i kama yara ma ghaba tahta al-ma'i. Dan haka shi Ubangiji wala yansa, bai mantuwa. Allazi ja'ala lakum al-ardha mahada. Yanzu ya zo ya ga musu wai waye ma ubangijin. Sai ce musu: allazi ja'ala lakum al-ardha mahada, shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa iyakar ganinka. Wa salaka lakum fiha subula, kuma ku shiga ta farko ka na ƙasa. Tun wannan ana yawo ma a ƙasan, babu ala irin wanda za a zinki tafiye-tafiye da su.
Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ubangijin nan dainawa shine wanda yake sauko mana da ruwa daga sama. An gane? Shi yake saukar mana da ruwa daga sama. Fa akhrajna bihi azwajan, Allah ya fitar da nau'o'a, ai asnafan min nabatin shatta, ma'ana yana fito mana da dangoga na daga shuka da tsire mabambanta. Nan Fir'auna yana tambayan Annabi Musa alaihi salam. Kaga za ka ga tambaya ce ta renin wayo, kamar bai san Allah ba, kuma ya san shi tunda yana roƙon Allah. An gane? Wala in sa'altahum man khalaqa samawati.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Barakallahu fik. Allah ne da kansa yake gaya mana, wala in sa'altahum, da zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal ard, wai waye halicci sammai da kasai, wa ke caccanza dare da rana, wa ke fitar da tsiro daga ƙasa, wa ke saukar da ruwa daga sama? Sai da Allah ya rantsa ce la yaquluna, wallahi sai sun ce maka Allah ne. To tunda kun san Allah ne ke wannan aiki, me yasa ba za ku bi shi ba? Sai suka ce a inna ma na abuduhum liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ai su gumaka da muke bi so muke su hada mu da Allah. Kaga nan ƙwaƙwalwa ta toshe. Ya za a yi gunki ya haɗa ka da Allah tun da shi ma bai san Allah ba? Gunki yana cikin jamadat. An gani? Yana daga cikin jamadat. In an ce jamadat, ana nufin jisimun gairu hayyin. Gashi ana iya sassaka shi da jiki amma bai iya magana. An gane? Ya ƙulu ta'ala zikiruhu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ci gaba yana gaya mana ambaton wannan. Qala Fir'auna li Musa, sai Fir'auna ya gaya wa Annabi Musa, idh wasafa Musa rabbahu jalla jalaluhu bima wasafahu bihi min azimi sultan. Lokacin da Annabi Musa ya gaya ma Fir'auna waye Allah, wa kasaratil in'ami ala khalqihi, ya kuma gaya masa irin ni'imomin da Ubangiji ya yi ma bayinsa, wal ifdal, ya kuma gaya masa irin bawate da Allah ya zuba. Fir'auna ya yi shiru sai ce to fa ma sha'anul umamil khaliya min qablina lam tuqirru bima taqul. Yaya zaka gaya mana labarin waɗanda suka zo kafin ku, sun bauta ma gumaka, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, walam tusaddiq bima tad'u ilayhi. Waɗannan da na lissafa maka, mutanen Annabi Nuhin, Annabi Hudin, Annabi Salih da sauransu, su ba su yadda da wannan Allah da kake faɗa ba. To su ko me zaka ce akan su? Shine Fir'auna yake cewa walam tusaddiq bima tad'u ilayhi, ba su taba gaskata abin da kake kiran mu akan sa ba. Walam tukhlis lahu al-ibada, ba su taba tsarkake Allah da bauta ba. Walakinnaha abadatil alihati wal awthan, sun bauta ma alloli ne da gumaka, min dunihi, koma da bayan Allah. In kana al'amru ala ma tasif, in ko da gaske abin da kake faɗi shine daidai, min annal ashiya'a kullaha khalquhu, komi halittan Allah ne, wa annaha fi ni'amihi tataqallab, kuma duk wanda yake jujjuyawa cikin wato ni'imar Allah ne, wa fi minanihi tatasarraf, a cikin bawatai na Ubangiji ake kai kawo ana tasarrufi. Fir'auna yake mayar wa Annabi Musa da wannan. Fa ajabahu Musa, sai shi Annabi Musa ya karɓa. Fa qala, sai Annabi Musa ya ce ilmu hadhihi al-umami allati madat min qablina fi ma fa'alta min zalika inda rabbi. Shine ma'anar qala ilmuha inda rabbi. Ai wannan abu da ka faɗi, ni ban isko zamanin su ba, amma ilimin su yana wurin Allah, fi kitabin, yana wani irin littafi, ya'ani fi ummil kitab la ilma li bi amriha, yana cikin Lauhul Mahfuz. Lauhul Mahfuz wani littafi ne wanda komi kake tasarrufi a rayuwanka yana cikin wannan littafi. Lokacin da Ubangiji zai yi halittu, ko lokacin da Ubangiji ya gama halittu, sai ya ce ma alƙalami iktub ya asadira, alƙalami yi rubutu. Qala alqalam, sai alƙalami ya ce ma aktub ya rabbi, Allah me zan rubuta? To a nan sai Allah ya gwada kasaita da sarauta, sai ce iktub ma kana wa ma yakun, rubuta abin da aka yi da abin da ake shirin yi. Anan alƙalami ya kama rubutu kekes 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 kekes, sai da ya rubuta sadara 1000 da sadara 2 da rabi. Da alƙalami ya gama rubutu, shikenan.
Malamai suka ce wannan rabin sadara shine ilimin talikai daga Annabi Adamu har Abu Sakahu, a rabin sadaran ake. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanar da shi sadaran nan biyu da rabi. Sadara biyu da rabi aka sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadara 1000 ilimin Ubangiji ne, shi kadai ya san abin da yake ciki. An fahimta? Shi yasa shi al-ilmu kat-turab, suka ce kai afdalu min at-turab. Ilimi fa kaman kasa yake, aka ce kai ilimi fa yafi kasa yawa. To kun san a cikin ayyamu te, kwanukan da aka yi ɗemuwa, Annabi Musa yana cikin wannan, bai shagaltar da shi daga bin ubangijinsa ba, sai ya yi wa'azi. Da ya yi wa'azi, wa'azin ya kama kwakwalon duk wani bai hude. Ya kama hanya zai wuce, sai wannan yaro samari ya ce ma Annabi Musa, man a alaman nas, wai wa ya fi kowa ilimi cikin mutane? Ƙala Musa ana. Annabi Musa ya ce ni na fi kowa ilimi. Sai Ubangiji ce kash, ina ma da ka mayar ma Allah wa fawqa kulli dhi ilmin Alim.
alim.
Ina ma da ka mayar ma Allah da al'amarin. Sai ce ah, Ubangiji, akwai wanda ya fi ni ilimi a yanzu cikin al'umma? Sai Allah ya ce bal abdun min ibadi kana Yahaya ala majma'il bahrai. Bari akwai wani bawa cikin bayina, bai da wurin zama sai majma'il bahrai, a nan yake rayuwa. Sai ce ya rabbi kaifa sabilu ilaihi. To Allah, ta yaya za a yi in haɗu da shi? An gani? Shine Allah yake cewa idh qala Musa li fatahu.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Barakallahu fi. Lokacin da Annabi Musa ya gaya ma ɗaya daga cikin yaransa masu riƙe mai kaya, shine Annabi Yusha ibn Nun alaihi salam, ta ce la abrahu, na rantse da Allah ba zan sake daga kafa taku ɗaya ba hatta abluga majma al-bahari, sai na kai inda wannan mutum yake, au amdiya hukuba, ko in share shekaru masu tarin yawa.
أبلغ
Anan zaka ji malamai sun ce hukub jam'i ne na ahqab. Labisina fiha Ahqab.
Ahqab.
Allah yana gaya mana yan wuta za su zauna a cikin yan wuta zamani bayan zamani. To Annabi Musa ya ce to ba zan daga kafa daga nan ba, ko da zan shekara 270 sai na tadda wannan bawan Allah na karu da shi. To shine yake tambayan Ubangiji Allah ta yaya zan haɗu da shi? Sai Allah yake ta siffanta masa, za ku zinki kalace da kifi lokacin da kuka kai masauki, kifin da kuka yi abincin dare, kuka yi na safe, kuka yi na rana da shi, za ku isko wannan kifin ya fada cikin teku, kuma Allah ya busa mai rai ya ci gaba da tafiya. Lokacin da kuka rasa wannan kifin, ya ce to ku diba a nan wurin za ku tadda wannan bawan Allah. Sai Annabi Musa ya riƙe wannan kwatance ne aka mai. Yana cikin tafiya sai ko yake tambayan shi Annabi Yusha ibn Nun cewa ina kifin mu? Sai ce wallahi na mance shi can, amma shedan ya mantar da ni, da haka mu koma. Shi ku Annabi Yusha bai san cewa abin nema ya samu ba ne. Da suka koma, Annabi Musa ya leƙa ya leƙa, sai ga wani bawan Allah saman yashi yana kwanci, ya ɗora kafansa guda kan guda, ya yi reren yana kallon sama. Sai ce masa assalamu alaikum wa rahmatullah. Kasan muna yin kuskure a wajen sallama. In an sallama sai ce assalamu alaika, in mace ce assalamu alaiki. Wannan kuskure ne. Da mufuradi da jam'i a wannan babin duk ɗaya ne. Lokacin da na ce maka assalamu alaika, sai mala'ikun da ke tsaronka su ce tun da kai dai aka masallama mu ba za mu amsa. Ko akwai wanda bai tare da mala'ika? Babu. To don haka a mufuradi da jam'i duk assalamu alaikum ake cewa. In mace ce assalamu alaiki, a'a. Ilimi fa bai samuwa a banza, kuma ba ilimi ba, komi ma kake nema sai ka sha wuya. Tamannaita an tumsi faqihan munaziran bi ghairi ana'in wal jununu funun, wa kayfa iktisabul mali duna mushaqqatin tahammalaha fal ilmu kayfa yakun. Kawai yau ka fara neman kuɗi suka ce ni so nake nima irin yadda Alhaji wani yake da kuɗi. A'a, ka tambayi tarihin gwagwarmayan da ya sha, shi ma ya sha wahala. Haka nan kana son kai ilimi irin malam wani, to da ka tambayi tarihi rayuwarsa, ya aka yi dare ɗaya ya samu karatun? Ba dare ɗaya ya samu ba, ya sha wahala. Don haka Annabi Musa ya ce masa da izinin Allah zan yi haƙuri cikin wannan tafiya. Sai ce to yanzu ina son in yi tafiya. Sai ce to zan raka ka cikin tafiya. Sai suka kama hanya.
To abinda kawai za mu ɗauka cikin tafiyan shine suna hawa jirgin ruwa, sai ga shahu, wakila sai ga gaggafa, wani tsuntsu ne da ya zo sai ya caki ruwa. Da ya caki ruwa a teku kawai sai ya sama ya zagaya gaba ɗaya ba wurin sauka, sai ya koma gefen jirgin da suke sai ya zauna a wurin. Sai Annabi Hadir ya ce Annabi Musa, kaga abinda tsuntsun nan ya yi cikin teku na ya caki ruwa ya koma saman jirgi? Ce wallahi na gani. Ya ce to ka san abinda nake so in gaya maka? Ya ce a'a. Ya ce kwatankwacin ruwan da wannan tsuntsun ya ɗiba a bakinsa shine kwatankwacin ilimin al'umma daga farkon duniya har ƙarshen duniya. Ya ce sauran abin da aka bari a teku kuma shine ilimin Ubangiji. Ashe kenan da sauranmu. Sai Allah yake gaya mana kuma wa yas'alunaka anir ruh.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Barakallahu fi. To kaga anan Ubangiji yake gaya mana wa ma utitum min ilmi illa qalila. Suna tambaya ne daga ruhi. Wai dan adam a ina rai yake a jikinsa? An ce ma'arni ai ba a san inda rai yake bai, ce to ku kiyaye dai tsinke wuya. Eh, ce ku kiyaye dai a tsinke wuyan mutum. Ko da ba a san inda rai yake bai, ce wallahi da an cire wuyan ne ce magana ta kare. Kasa arne yakan cankafa da kyau shi ma. Su waɗannan arnan suna da wata irin basira. Nan mu ko da muka tashi mun isko 'yan ragowar maguzawa suna da gasu da kauce hanya, gasu kuma in sun yi wani magana akwai basira. Akwai wani sarkin dutse yana zuwa ɗakin malam nan, in ya zo sai ya zauna bakin hanya kafin a shiga, sai mu kama jawo bentensa. Shi bai taɓa sa riga ba, fata ya ka ɗaura, sai muna jan bentensa muna sarkin dutse Allah ya kawo kai. Ce a'a, ni ba Allah ya kawo ni ba, ni dai na zo da kaina. Ce in dai Allah ne ya kawo ni, ni dama iyaka ta gidan liman, wani liman na zo. Sai ku ce ya kara da ni gaba, sai malam ya ɗauko bulala duk a kore mu gaba ɗaya. Allahu akbar. To kaga anan arna suna da basira. Wato da na kira maguzawa mu, wata waƙiya ta faru nan ƙasa. Akwai wata rijiya da ita ake shari'a, wanda duk kafin musulunci ba kenan, duk wanda ya ci amanan ka in ya shiga rijiyar nan yayi rantsuwa to ba zai fito ba. Anan sai dai a yi jana'izansa, sai dai a fito da gawa, amma ya mutu kenan. Sai wani ya ba wani ba ma guje ajiyan kuɗi. Bayan tsawon lokaci sai ya dace ba ma guje, na zo ka ban kuɗi na da na baka ajiya. Sai ce ni baka ban kuɗi ba. Sai kotu. Ana zuwa kotu sai alkali ya ce to a tafi baki rijiya a je a yi rantsuwa. A ce kai ba ma guje yana da wayo, sai ya samo wani icce ya kwakwar iccen sai ya zuba kuɗin ciki. Da ya zuba kuɗin ciki sai ya sa leda ya toshe, sai ya riko sandan haka kamar mai ciwon kafa. Da ya zo alkali ya ce to kai ba ma guje kai zaka fara shiga tun da kai ake tuhuma. Sai ya ɗauki iccen da kuɗin suke ciki sai ya ba mai kuɗin ya ce riƙe mu. Kawai sai ya faɗa cikin rijiya ya ce in ban ba wani kuɗinsa ba Allah ka mun kaza ka mun kaza ka mun kaza. Ana kallo ko sai ba ma guje ya fito. Yana fito sai ce ban sanda ta. Ba ya sanda ci kuma ya ce in ya ban kuɗin nan Allah ka mun kaza ka mun kaza. Ai malam dole kwakwalwan kowa sai ta ɗaure a wurin. Kaji shi wanda ba ma guje yake ya miƙa maka kuɗi da kwai sanda ciki, kuma da ka zo sai sake anshe sandansa kuma ya sake riƙewa yana jira. To kaga maguzawa suna da wannan basira, suna da basira ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu sa ka yayi mana damuwar mu. Na'am. Fa ajabahu Musa, sai Annabi Musa ya karɓa masa da yake tambayan Annabi Musa, fama balu qurunil ula, ba mu labarin karnona da suka gabata. To sai Annabi Musa yake cewa ilmuha inda rabbi. Faqala ilmu hadhihi al-umam, ilimin waɗannan al'ummomi allati madad min qablina fi ma fa'alta min zalika inda rabbi fi kitabin. Ilimin su yana wurin Allah a cikin wani littafi. Wani littafi ne? Shine Lauhul Mahfuz, wanda ilimin talikai, ilimin ma kana wa ma yakunu duk yana cikin wannan ilimin. Yanzu wannan zaman da muka yi anan an rubuta zaman kafin mu zo duniya da sama da shekara 50,000. Yanzu nan akwai wanda bai taba zuwa wannan anguwan ba sai dalilin wannan karatu. Kuma adadin mayanin da zaka yi ana Allah ya riga ya kare, ko ka so ko ka ki sai ka cika su.
Allah ya riga ya kare komi, duk abin da muke kawai ta ɗabi zartarwa ne muke, amma komi Allah ya riga ya rubuta shi. Da haka shi dan adam bai da wata dubara da zai a ƙarƙashin mashi'ar Allah kake. Kawai kai ne dan masha Allahu kana wa man lam yasha lam yakun. Abinda duk Allah ya so ya tabbata shi yake tabbata. Don haka ake so a dage da addu'a, Allah ya tabbatar da alheri. Na'am, da yake ce masa a ilmuha inda rabbi fi kitabin, ya'ani fi ummil kitab, yana nufin cikin lauhul mahfuz. La ilma li bi amriha, bani da wani bayani ni akan abin da ya gabata. An gane? Annabi Musa yake gaya ma shi Fir'auna, dan shi Fir'auna yanzu yana son a yi, wato a yi ta ta ƙari, yana son ya ji meye matsayin waɗancan, shin su ma batattu ne ko ba batattu ba ne? To ai ga ka'ida, wanda duk bai bi Allah ba suna ne batacce. Wannan shine gaskiya. Inna dina inda Allahil islam, addini a wurin Allah shine musulunci. So sai zamo ga wasu masu bautan gumaka, tunda shi Fir'auna abin da ke kallo, tunda al'ummar Annabi Nuhin suna da yawa kuma sun yi sabo, sun yi sabo, sun yi sabo, to yanzu duk yawan nasu a ce su ma batattu ne. Ka san har yanzu wasu suna lissafi da kwakwalwarsu akan wannan. In an ce ni batacce ne ko mu batattu ne, yanzu duk yawan da muke da shi mu batattu ne. Ya kasa fahimtar cewa kafirai sun fi musulmai yawa. In ana auna abu da yawa, ba da yawa ake awu ba, ana awu ne da mizanu shar'i, mizani na shari'a. Shi da zaka ji malamanmu suna cewa idan kaga mutum yana maka waiguwa, yana tashi sama, yana kaza, yana kaza, suka ce ba shine ma'auni ba. Ka lura ka ga shin yana kan alkitabu wa sunna. In bai kan waɗannan abubuwan, to duk abin da ya yi aikin banza. Saboda haka duk ƙoƙarin da zaka yi, ka yi ƙoƙari ka kwatanta ka bi Allah, kuma ka nemi ka haɗu da Allah lafiya. Allah ya mana wannan arziki, Allah ya mana wannan arziki. Don haka duk wani abu da zaka zo da shi na tsafi ko na waiguwa ko na rufa ido, wannan aikin banza ne in dai ba akan layin ƙwarai kake ba. Domin me? Ai an yi masu tsafe-tsafe, an yi masu juyar da ƙwaƙwalwa, an yi masu kowane irin lamari, amma babban matsalan shine wal aqibatu lil muttaqin, shine ƙarshen magana. Sai ka bi nan cikin garin nan kawai, ka shiga tsakiyar gari yanzu ka bi, za ka ita nuna maka gidan daji, a ce nan gidan Alhaji wane ne, nan gidan malam wane, yana ina? Yana kabari, kamar bai taba zuwa duniyan ba. Ta halla an muru'atihi wa walla an dunya fa halun ba'da hali. Da haka wala yughnihi yawmun ghairu dini, wanda duk aikin da kai in ba addini ba ne, to suna ne wahala banza, kuma za ka yi nadama akan ta. Saboda haka wallahi jama'a, mu dage mu riƙe addinin nan, kar mu yi wasa da shi. Mu tsare salloli cikin farilla, mu tsare neman ilimi gwargwadon iko. Ba a hana ka nemi kowane irin ilimi ba, amma na addini ya zama shine gaba da komi. An fahimci wannan? To abin da zai baka tsoro shine yadda muka ɗauki wasu ilimoma da muhimmanci, to ba mu ɗauki ilimin addinin mu da muhimmanci ba. To me ya kawo mana haka? Abin da ya kawo mana haka, raunin da muke da shi ga addinin shi ya jawo mana wannan matsala, shi ya jawo mana. Ana ba da kisan Shehu Usman bin Fodiyo, yana tafiya da waɗannan manyan almajiran nasa wanda suka sha ilimi. Sai suka ga wani dattijo a bakin hanya, an rubuta masa alif an baki wau zalba alif baki lallan haƙuri, yana ta yi. Aka ce, "Shehu, ga wani makarari." To ana tafiya ne da su Shehu Abdullahi Gwandu, wanda sun sha ilimin, sun sha, sun sha, har sun rasa ya za su yi da shi. Ana tafiya da su Muhammadu Bello ne, su Malam Umaru Alkamu, su Malam Sadari, Allah ya kare yadda da su. "Shehu, ga wani makarere na." Shehu ya ce musu, "Ba makarere ba ne wannan, tun da har ya fara, Allah zai masa muwafaka." "Shehu, ba makarere ba ne." Ya ce musu, "Makarere yana gaba." Ka san ko cikin waliyai akwai ahalul kashf. Da ya ce yana gaban fa, akwai sama da tafiyan kwana 3 a gaban, amma ya ce, "Ku yi haƙuri, makarere na gaba." Suna cikin tafiya sai suka tadda wani ƙauye ana buki, an ɗauko wani dattijo gaba ɗaya ya tsufa, amma duk wanda ya zo wajen ya zo kallon rawan da wannan dattijon yake yi. Sai ce musu, "To kun ga makarere na, amma wancan wallahi ba makarere ba ne." Kuma zaka ji Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah a cikin risala sai ke cewa yin karatu ga babban mutum kan naƙashi ne alal ma, kamar rubutu ne saman ruwa. Ka taba ganin an yi rubutu saman ruwa? A'a. Ma'ana in babban mutum ya zo neman ilimi, da yayi da yamanci. Ya ce amma karatu ga ƙaramin yaro, sai ce kan naƙashi alal hajar, kamar rubutu ne saman dutse. Malaman da suka mai ta'aliki suka ce la ya guran naka ma kala Abu Muhammad.
Wannan magana da Abu Muhammad ya faɗi kada ya ruɗe ka. Li'anna sahabata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka sani sahabban Annabi Muhammadu sallallahu ba su nemi ilimi ba sai da suka zamo dattijai. Babu wanda ya mutu a cikin su face kowa kogi ne na ilimi. Kowa wa ma matu illa wa hum buhuru. Babu wanda ya mutu daga cikin su face kogi ne na ilimi, waɗannan sahabban na Annabi. Don haka shi ilimi wato ba a cewa lokaci yayi na ba za a je a neme shi ba. A'a, mu dage mu cije abinda duk Allah ya sa muka samu. In yanzu ka fara karatun ƙawa'idi da ahalari da sauransu, kana neman ilimin sallah, sai Allah ya karɓe ka, ya zama baka iya sallan da mai Iziya ya kawo ba da mai Risala da sauran waɗancan manyan littattafai, Allah ya karɓe ka. To har a wurin Allah ranar alkiyama ba zai maka hisabin baka iya waɗancan ba, sai ya ce ai ko da mutuwa ta zo ka kama hanya, don haka mun yafe maka abin da baka iya ba. Kaga ana an samu uzuri ko ba samu ba? Kuma na biyu, ka tsaya da kyau ka kalli rayuwanka, ko kai wane ne kai a wurin Allah, kai ba kowa ba ne. Kuma ga abin da yake so ka yi, awa 12 na yini da awa 12 na dare, shin wani awa ka ware ma Ubangiji da zaka je ka nemo ilimin addininka? Ya kamata kowa ya tambayi kansa. In kana da shekaru, to ka tambayi rabin shekarunka, a ina ka lalata su, a ina ka watsar da su? An gane wannan? Idan ka yi wannan, to za ka yi wa kanka mafita. Amma yanzu sai ka zo kana ta faɗa ma 'ya'yanka, me yasa ba ku zuwa makaranta? A sun isko kai ma baka zuwa, sun isko baka zuwa. Don haka kamata ya watakila su isko kana da malami kuma kana neman ilimin addini a wurin shi, komi matsayinka, don wata rana tafiya za ka yi ka bar duniyan gaba ɗaya. Dan wannan abin da ka je kai kuma shi za ka girba. Don haka jama'a, mu dage, mu cije, mu haƙurtar da rayuwarmu, kuma mu yi faɗa da shedan, domin da yawa shedan shi yake ɗaukan mu akan wannan. In mun karanta hadisin Hamzalatul Gasi, Allah ya kare yadda da shi. Hamzala ɗaya ne daga cikin azzuhad na sahabbai masu gudun duniya. Ranar sai ya haɗu da Sayyidina Abubakar akan hanya, sai ce ya Ababakar Siddiq, na faka Hamzala, na faka Hamzala, na faka Hamzala. Ya ce ni Hamzala na zama munafiki, ni Hamzala na zama munafiki. Sai ce ah, me ya faru? Sai ce wallahi kullum in mun je makaranta gaban manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam,
in ya ba mu labarin alkiyama, ya gaya mana aljanna, ka annaha ra'ayul ayn, kamar ga aljanna nan muna gani. Haka in ya ba mu labarin wuta, ka annaha ra'ayul ayn, kamar ga wutan muna gani. Yace amma abin mamaki, da na koma gida muka fara hira da iyali, aka fara tuna kaddarorin da muka fara tarawa, yace sai in mance da wannan wa'azin da manzon Allah ya. Sayyidina Abubakar ya ce to in dai wannan shine minahici, to ni ma Abubakar munafiki ne. Sai ce kai ma abin da ke samu na yana samu kai? Ce ƙwarai, ni ma yana samu. Sai ce to ai sai mu tafi kotun koli kawai, sai mu je wajen manzon Allah. Ya ce to amma in an je kai shiru, kar ka yi magana ya Abubakar Siddiq, ka bari ni zan yi magana. Ana zuwa suka gaida Annabi, sai ce na faka Hamzala, na faka Hamzala, ya Rasulullah, ni Hamzala na zo munafiki. Sai ce ah, me ya faru? Ta ce Rasulullah, in mun zo nan kana mana maganan wuta da aljanna, ka annaha ra'ayul ayn, kaman ga tana an buɗe muna kallo. Amma da mun koma cikin iyali muka kalli dabbobi da gonaki da kaddarorin da muke da shi, ya ce sai mu mance da wannan wa'azi. Sai manzo Allah ce to wannan ba mina hicci ba ne. Yace amma law kuntum tadumuna ala ma antum alaihi indi, da a ce yadda na yi muku wa'azin nan kun samu muraqaba, kun riƙe wa'azin ba ku samu sassauci ba, yadda kuka ɗauki caji a nan har ku koma gida batir ɗinku ba zai yi ran dawun ba. Ya ce wallahi la safa hatkumul mala'ikatu ala furshikum wa ala turkikum. Ya ce da mala'iku sun yi ta gaisawa da ku akan hanya da kuma halin gidajen ku. Ya ce amma idza kana la budda sa'atan fa sa'atan. Ya ce to shawaran da nake baku, duk yadda duniya ta ku, to kar ku bar kuma majalisin ku na ilimi, ku ci gaba da yin haka, Allah zai muku muwafaka. Jama'a, wannan fa sahabbai ne suke faɗin haka, sun kai wurin kwaɗayinsu da ilimi. Muna da kisan Sayyidina Umar, sai ya je ce makwabcinsa na shago, ya ce to yau sai ka tafi makaranta wajen manzon Allah, ni zan buɗe shago, ɗan cinikin da na yi zan tana da na gobe, abinda ka samo mana da ilimi sai ka zuba mana shi, ni kuma gobe sai in tafi in je in ɗauko, sai in zo in baka shi. An gane wannan? To amma a yau abinda zai baka mamaki, Sai ka je gaida malamin ka, sai ka isko shi da katuwar waya an sa data, yana ta chatting. Malami ne fa. Ka je gaida malamin ka so 10 baka isko shi da littafi ba, kana ga karatu bai fara tafiya ba? Tafiya ta fara nisa. Ka je gaida malamin ka, amma kuma ga malam babu littafi, sai dai manyan wayoyi, yana ta chatting shi kaɗai. Ka yi bako ko malami zai tafi wurin wa'azi, a madadin a take buɗin mota da littafai, sai ka isko wannan jakan na manyan riguna ne, wannan na tabarau ne, wannan na takalma ne, wannan na kaza. Ina littafi? Sai ce ai na sa littafin a gaban mota, ma'ana juzu'i ɗaya ne. Wannan yana nuna maka wani sako malam yake ba mu. Malam yana ba mu saƙon mu bar karatu mu yi ta neman ɗinka riguna manya. Shine saƙon da yake baka. Kullum ka gan shi ya fito da set na kaya, babbar riga, hula, riga ka tsaci kai malam fa yana canje canje. To wannan canje canje sharri ne, ba alheri ba ne, domin saƙon da yake bayarwa so yake a ruguza ilimi da masu ilimi. Shi malami babu laifi ya sa algarara in zai rufe mai al'aura, ya zo ya ci gaba da karatu. Domin me? Shine fa wakilin Allah a bayan ƙasa. Al'ulama'u warasatul anbiya, su ne magada annabawa. Yanzu da a ce da sa sutura ake gano babban mutum, da za a kira su annabi cikin masu daraja? Da za a kira manyan shehunai cikin masu daraja? Akwai shehin da hade da su a ce kala uku yake da shi, amma sai fi shekara 100 ana ambatonsa a duniya. Ashe ya nuna maka al'amari da cikin zuciya, nurun ne ya qazifuhu Allahu ala qalbi man yasha. Wani haske ne da Allah yake so ya haska shi a zuciyan wanda ya so. Da haka wajibin mu ne jama'a, a matsayin mu na musulmai, wallahi mu tashi tsaye mu san addinin nan na musulunci, shine wajibin mu. Wannan shine ake cewa fardu aini. An tambayi Imamu Shafi'i akan ilimi, sai ce al ilmu ilmani, ilmul fiqh lil abdayani wa ilmu tibbi lil abdani wa kullu ma wara zalika fa huwa bulgatu majalisi. Ilimi kala biyu ne: ilimin fiqihu don addini, sai ilimin sanin lafiya na jiki. Yace duk wani ilimin da ba wannan ba, to suna ne guzuri ne kawai na neman abinci. Kuma shi ne gaskiyar magana. Shi wannan ilimin shine fardu aini, babu wanda zai iya ɗauke maka shi. Dole kowa ya yi ƙoƙari ya je ya nemo wannan ilimin. Za ka ga mai ta'alimi ya yi rubutu, ya ce kamar yanzu ilimin engineering, ilimin likitanci, ilimin kaza, wani yana iya ɗauke ma wani. Yanzu duk mu je mu yi karatun medicine gaba ɗaya, to wa zai duba wani? Kaga mun yi abin nan, kowa ya zama injiniya, wa zai yi karu da wani? A'a, to wannan ilimi ne da in wani ya je to saqad anil baqi, su sauran an yafe musu. Amma ilimin addini shi kan wajibin kowa ne ya yi ƙoƙari ya fafata don ya samu ya haɗu da Ubangiji cikin salama. Allah kai mana wannan arziki. In ka kunna waya cikin ɗaki da daddare, ka buɗe hotuna na batsa ko kiɗe-kiɗe ko wasu miyagun maganganu da ake ko tsirecin mutane, to abin da za ka fara lura da shi, Allah fa yana kallon ka, mala'iku suna tare da kai. Kana gani in ka ɓuya ma idon mutane, to shi Allah kana iya ɓuya gare shi? Ba za ka ɓuya ba. To don haka sai mu ji tsoron Allah sirran wa ijahara, a ɓoyen mu da bayyane mu yi ƙoƙari mu kamanta. An gane? Amma sai gashi Allah na cewa, Allah yana gaya mana cewa kuna faɗin abin da ba ku aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Barakallahu fik. Allah ya kira ga masu imani kaɗai, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani da Allah ba dan sun ga Allah ba. Lima taquluna ma la taf'alu? Dan me kuke faɗi abin da ba ku aikatawa? Kabura makatan inda Allah an taqulu ma la ta'lamu. Zargi ya girma a wurin Allah kuna faɗin abin da ba ku aikatawa. Shine kaulan bila amalin kenan. Alimta wa lam ta'mal wa qulta wa lam taf'al fa summita ahwaja. Kai ilimi baka yi aiki ba, ka faɗa baka aikata abin da ka faɗa, don haka sunan ka wawa. Dole ne ka yi ƙoƙari ka kamanta, ka ji tsoron Allah a cikin gidanka da waje. Sai a kira ka kana sulhun aure a cikin anguwanku, amma kai tsakanin mu'amalanka da iyalanka akwai matsala. Amma da an kira shi sai je kama wa'azi, a ya kamata a ji tsoron Allah saboda ita rayuwar nan kaza kaza miji. Don haka yanzu wa'azin har ya sane mana a jiki gaba ɗaya. A madadin ya zama wa'azin ya ɗora mu mun samu saiti, Wallahi abin da zai baka takaici da bakin ciki, ka kalli musulmi yau bai wakiltar musulmin, bai wakiltar musuluncin gaba ɗaya.
Subhanallah.
An gane wannan?
Na'am.
Da aka isko mu ɗauka daga shugabanninmu, wanda duk zai yi mulki a ƙasar nan, in musulmi ne sai an bashi Alkur'ani ya rantse. Amma da yake sun saukin da sai a ce za su yi aiki da dokan ƙasa. To ana yin aiki da dokan ƙasa? Kaga tun daga nan an warware wannan rantsuwan kenan. Jami'an tsaro, an baka rantsuwa da ka yi kaza, da ka yi kaza, da ka yi kaza, amma sai ya isko abinda ka yi rantsuwa daban, abinda kake aikatawa yanzu daban. Har in an kai mutum wani dan wuri sai a ce ka yanzu kan ya samu wuri mai amfani, wallahi sai yanzu ya samu wuri mai kyau. Allahu akbar. Ma'ana ana nufin sai yanzu ya fada cikin bala'i. Ai ita wannan duniya ita ce dama, kamar yadda Shehu Usman ya kawo cikin hudubansa, an gane, inda yake cewa waton farhuha wa sururuha la yaduma, izzuha wa mulkuha an sahibihima masaluban, ayyamuha wa layaliha humumun wa ahzan. In mukami aka baka sai ka kalla, da ka shiga ofis za ka ga hotunan wasu, a ce duk wanda suka riƙe wannan kujerar ne yau sun zama tarihi, wasu suna raye, wasu sun mutu a kabari. To kai ma ka sa kanka cikin tarihi yanzu, ka yi nazari me ya kamata ka yi yanzu. Jama'a ku ji Umaru dan Abdulaziz, shaharan da ya yi, yadda sunansa ya cika duniya gaba ɗaya, mulkinsa kwata-kwata shekara 2 ne ya yi da wata 6. Shekara 2 ka ko shekarun demokuraɗiyya bai cika, amma sai da kaf duniya ya sita ta gaba ɗaya. Umaru dan Abdulaziz, shekara 2 da wata 6, Allah ya bashi sa'a ya yi duk abin da ya kamata yi. To mu me yasa ba mu kwatantawa da irin waɗannan shugabannin? Abin da ya kamata kenan yanzu, duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu tuna da magabatanmu. Magabatanmu ba su cin hanci wallahi. Duk matsayin da aka baka, sai ma mai baka cin hanci ce ai malam ba fa cin hanci na baka ba, ni kawai wannan alheri ne na baka, kuma kai ma ka san ƙarya ne. Misali mu ɗauki alƙalai, kawai sai aka kai ma alƙali buhun shinkafa da naira dubu kaza. Yana ganin wannan buhun shinkafa shi ya san akwai matsala, shari'a za a kawo mai. To fa duk wanda ya ci ladan kuturu sai ya mai aski. Don haka tun da an baka ka ansa, to muku ga abin da muke so ka yi mana. An gane? To amma sai zama matsalar mu ta zummu la'inan sun mata ɗalubu ma hawa. Sai ka tsine ma wani, amma in ya ɗauko ya baka sai ka ci, kaga an samu tsinannu biyu kenan. Lokacin da kake kyaman abin da wani yake kai, to kai kyaman duk abin da zai maka. Shine malamanmu suka ci riba a rayuwarsu, suka zauna lafiya, suka cika da imani. To amma mu a yau har alfahari ma kake, a ina tare da Alhaji wani, a ina tare da ranka ya daɗe wani, a ina tare da wani. Alhali tarenka da wani, wanan nan bai zama na kware ba, to taren ya yi amfani? Tunda kana tare da wani, to mu ga aikin wani yanzu ya canza. Wani bai cin hanci, wani bai ƙarya, ba a haɗa kai da shi a kori wani aiki, ba a haɗa kai da shi a rage ma wani mukami, ba a haɗa kai da shi a yi kaza. To wallahi da an ga haka an gano tarinka da shi ya yi amfani. Amma ran da duk ya zama kana tare da shi, kai gurinka kawai ya ɗebo ya kawo maka, kana da addu'a da za a ɗaure baki, ko ka sauka mulkin nan ba iya maka, ba iya yin bincike. To mun ji ka ɗaure bakin, kana iya ɗaure bakin Allah? A kenan akwai sauran magana. A nan duniya ya sha, amma a lahira ba zai sha ba. To me da ba za ka haƙura ba gaba ɗaya ka zauna lafiya? Tawakkal ala rahmani in kunta aqila wa yatika bil arzaqi min haythu la tadri. Fa kayfa takhafu al faqara wallahu raziqun wa qad yarzuqu al atyara wal hutu fil bahri. Kifi da yake cikin ruwa Allah ya azurta shi, haka tsuntsayen da suke cikin daji Allah ya azurta su. To kai ma duk abin da ya musu, ubangijinka da su duk guda ne, zai iya baka fiye da abin da ya basu. Don haka abin da za ka yi imani da shi shine abin da manzon Allah ya faɗa. In an kawo maka cin hanci na 10,000 ka ansa, ka san haramun ne. Manzon Allah ya ce inda za ka ƙi karɓar na halaɗin shi kuma zai zo 10,000 ba za a ƙara ba. Kenan kaga rashin haƙuri shi ke kawo mana matsala. Don haka jama'a mu daure mu haƙurƙurtar da ranmu, abinda muke iyawa mu yi, abinda ba mu da shi mu haƙura, wallahi sai mu zauna lafiya. Ce kai gidanka duk ga sallah ka saba yanka sa ko ka saba yanka rago, bana babu wannan kuɗin, To ayi haƙuri, abinda Allah ya hore a je a siyo, ko kashin nama ne na 5,000 ka sayi ka zo a yi da shi. Saboda me? Saboda dama ita duniya in dana yawman li shakhsin to fa fi gadin ya takallaf. In yau ta yi kyau, gobe fa juyawa za ta yi. Da ka fasabir idza laka adara bikal hudubi wa qullab fama ala tibri arun fin nari hina yuqallab. Duk lokacin da kaga musiba ta samu dan adam, to in ka auna 100, 70 cikin 100 shi ya jawo fitinan, ba Allah ya kawo ta ba. Da ka tsaya matsayinka, wallahi da ba za ka samu wannan matsalan ba. Da haka shine Allah yake gaya mana, ala inna awliya Allah.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Na'am.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Na'am.
لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم.
Barakallahu fik. Da Allah ya tashi gaya mana masoyansa sai ya ce ala, ku saurara ku ji, inna auliya Allah, hakika masoya Allah, la khawfun alaihim, ba su da tsoro a nan duniya, wala hum yahzanu, kuma a lahira ba su da bakin ciki. Shine Abu Dharr al-Ghifari ya tambayi manzon Allah, wai wane ne wali? Wane ne wali? Sai manzon Allah ya ce wali man zakaratkumullah ru'yatu, mutumin da duk ka gan shi zaka tuna Allah, to wali. Kana ganin sa baka tunawa da batsa, baka tunawa da minahici, baka tunawa da ƙarya, baka tunawa da komi. Kana ganin sa sai ka tuna Allah. To wannan shine wali a bayan ƙasa.
Allahu Akbar.
Saboda me? Saboda su Allah nan suka riƙe. Sai Allah yake gaya mana la khawfun alaihim, a nan duniya ba su da tsoro. In mukami suka riƙe, to sun yi adalci, bai gudun wani abu mai tasowa ya taso a zo ana neman sa. Bai tunanin in ya ajiye mukamin nan zai bar gari. Dan da ya bar gari nan saboda na fahimci akwai matsaloli, makaryacin banza, ka san matsalolin, matsaloli ne da ka jawo da gangan. Amma in dai da gaske ka tsaya, wallahi la khawfun alaihim. Kuma a lahira Allah ya ce wala hum yahzanu, a lahira ma ba za su yi bakin ciki. Su wane ne wannan? Sai Allah ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun, sun yi imani kuma sun samu takawa. Wannan shine ƙarshen abin da ake so dan adam ya zama, ga imani ga takawa. Kana dan kasuwa ne, ka kwatanta yadda Allah ya ce a kasuwanci. Kana ma'aikacin gwamnati, ka yi ƙoƙari ka kwatanta. Motan ofis ba ka fita yawo da ita, a ɗauka ai mota ce mata anguwa, in za a yi tafiya cikin anguwa a zo wajen wani zai ba mu mota, a sai dai in mota sai da ya sayi ta hawa. Amma wancan ta gwamnati bai halatta ka ba kowa ita ba. Biro wannan na ofis karka yadda ka je da shi gidanka, domin matsalar abinda duk ya zama na gwamnati ne. Misali mu ɗauki gwamnatin jihar Zamfara ko gwamnatin local government, kamar a ce Gusau local government. Idan ka ɗauki kayan Gusau local government kai ɗaya kai aiki da shi, to ranar alkiyama sai an tattaro 'yan Gusau local government gaba ɗaya an ji ta bakin su, sun yafe maka ko ba su yafe ba. In ba ka ba, kowane sai kun yi shari'a da shi gaban Allah. In kuma jiha ce, to sai a tara mutanen jiha. In kuma federal government, sai a taro gaba ɗaya waɗannan wakilan shugaban ƙasa ne. Wallahi sai Allah ya mana wannan.
Subhanallah.
Abu kaza da abu kaza da abu kaza da aka bawa ne, ina ya same shi? Ta yaya aka ba shi? Waye baka daman kai kaza da shi? To amma manzo Allah sai ce a ƙarshen alkiyama in mutane suka yi sata suka sha tafi cikin su, sai zo su yi ta gina masallatayya. Idza zahara alfitnatu tazahara almasajid, haka annabi ce. Da sun kwashi kayan al'umma sai a zo, a to ba Allah ba ne, to mun gina mai masallaci. Kana ga zai ƙwace ka? Ina ruwan Allah da ka gina mai masallaci? Ai wallahi ƙauyen su masallacin juma'a wajen kaza, to Allah ya sa da kuɗin sa ne na halal.
Amin.
In ba da kuɗin ka ne na halal ba, to kar ma kai wallahi. Dan wannan masallatai da ka gina wallahi ba zai cece ka ba gaban Allah. Aikin da zai cece ka shine abin da kai da halaliyanka. Ku lura ku ga iyayenmu, ku ga su Sardauna. Yanzu ba a waliyai ake ganin su Sardauna ba, amma malami nawa ne bai cin kyautan Sardauna saboda bai yarda da shi ba? Tun fa a lokacin akwai wani malami duk Sardauna ya ba shi kuɗi ya kici, sai da aka gaya masa Sardauna ya ce masa, malam, na rantse da Allah duka gana baka kuɗi na halal ne, nawa ne ba na gwamnati ba ne. Dan kasuwancin da nake a ciki nake samu ina kawo ma iri irin ku.
Sa'an nan malamin nan ya fara amfani da wannan kuɗi. Da suka yi haka sai suka zauna lafiya, saboda in tarawa ma kai zaka batta, in ma talaucin kai dai zaka bar dai duniya. Ƙarshen maganan dai shine makoman mu gaba ɗaya na wurin Ubangiji. Yanzu ka tara duk taron na namu gaba ɗaya, ka ba mu shekara 50, in Allah ya in wasu sun rage ba su da yawa. Duk gaba ɗaya wannan taron gaba ɗaya ba mu ba ne, wasu ne kuma. An fahimta? Dan Allah ya gaya mana wa tilkal ayyamu
وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء.
Barakallahu fi. Na'am. Allah ta'ala yake gaya mana wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Kwanuka muna caccanza su ne a tsakanin al'umma. Yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Yau ciwo, gobe lafiya. Yau daɗi, gobe bakin ciki, gobe ɗaci. Yau farin ciki, gobe bakin ciki. To ita duniya haka ta gada gaba ɗaya. Don haka mu yi ƙoƙari mu yi abin da ya kamata mu yi, mu kuma roƙi Ubangiji ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kurakuranmu mu roƙi Allah maɗauki ko da waɗannan sadakoki. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaye musu damuwa. Iyayensu da suka rasu Allah ya gafarta musu. Yadda kuma suka tsare suna ma iyayensu addu'a, su ma Allah ya ba su wanda za su musu addu'a. Yi ma iyayenmu addu'a, Allah ya gafarta musu. A masu neman shiriyan ya musu buɗi. Bawan Allah da aka sace mashin, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mayar da shi. Akwai ma wata baiwa Allah da aka sace ma awaki masu yawa, muna roƙon Allah ya bayyana.
Ya ce don Allah malam, ina neman ƙarin bayani, idan ina sallah ina yin waswasi, to ya ingancin sallata?
Na'am. Bayani yana sallah yana wasiwasi. To shi wasiwasi kala biyu ne. Akwai abin da yake tsananta, akwai kuma abin da bai tsananta. Shehu Abdullahi Gwandu a cikin littafinsa Dawul Musalli ya yi bayanin abin da yake kawo wasiwasi. Ya ce akwai ƙarancin sanin ita aikin da ake na sallah. In mutum ya karanci abin, to in yayi falyulhihi, ya kwabe wannan kokonton ya ci gaba da ibadansa kawai. To akwai mustankahu shak, akwai mustankahu sahau, wanda shi abin ya aure shi ne, kullun yayi ibada sai yayi wannan kokonton, bi an yatihi kulla yawmin marratan aw marratan. To matsayinsa shine malamanmu suka buge a kokonton, kayi ragi ne ko kayi ƙari. Duk ka gama, dole ka je ka samu malamin na har gida ka tambaye shi kan wannan matsalan, ya za ka yi ka samu mafita. An gane wannan? Idan ka samu mafita, sai kaga kana bauta ma Allah akan wancan fatawa da aka baka, da haka yanzu baka da wani shakku tare da kai. Amma in shaidan ya shiga ya aure ka, to fa komi ka daga sai ka samu a ce Allah zai kama ka da abin da wasu wasu ya ce, to da ya ka samu dan aljanna a wannan taron namu gaba. To sai zama Allah mai gafara ne, mai rahama. Allah ya fi mana, Allah ya fi mana. Na'am.
Wannan ya ce don Allah malam, yana neman bayani akan cewa ranar Juma'a in ya za ga wasu sun isko liman yana huɗu ba, amma sun tashi suna yin nafila, shin ya halatta malam?
To wasu wato yana bayani kan masu yin nafila liman yana huɗu ba, ya halatta? Allah ya kare yadda da shi. Wani sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya gan shi ana sallame sallah, sai ya wuf sai ya fita masallaci. Sai annabi ya ce ma Maliku dan Gadafan, ya na ga kana sallah irin sallan munafukai? Akwai wanda yanzu shiga matsala ce ku roki Allah, su ce ilmuhu bi hali yughni an su'ali. Ai Allah ya fi mu sanin halin da muke ciki, ba sai mun gaya. To me za mu gaya masa? Tahsilul hasili ne kawai. Sai su haƙura, ba su gaya ma kowa. To ranar da manzo Allah ya zo ran Juma'a, to ran Juma'a rana ce da ake tara kowa a masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fara huɗu ba sai ce ina Maliku dan Gadafa? Sai ce ya Rasulullah, labbaika wasu adaika. Ya ce qum fa salli raka'atayn, tashi kai sallah raka'a biyu. Kawai sai ya miƙe, annabi na huɗu ba sai ya raka'a biyu. Da ya raka'a biyu shikenan, su sahabbai suna kallo sai suka gane karatun. Ai ana gama sallan Juma'a ya koma gida malam, sai ga taimako na ta shiga gabas da yamma, kudu da arewa. Daga nan Allah ya ɗauke mai talauci. An gane? To amma lokacin da aka rubuta gundarin hadisin ba a faɗi asbabul wurud nasa ba. Kawai cewa manzon Allah ya tada Maliku dan Gadafani yayi nafila raka'a biyu, amma ba a gaya maka dalilin ya tada shi din ba. An gane wannan? To kaga akwai matsala. Eh, akwai matsala. Lokacin da aka ce an tayar da wani yayi kaza, to kaga ya kamata mu gano to me dalilin a tayar da shi din.
Ai an gane karatu. Maliku dan Gadafan yayi nafila raka'a biyu, amma ba mu san dalilin yayi nafila ba. To dalilin yayi nafila shine yanayin da yake cikin na matsatsi na bukatu. Kuma daga wannan ranan ba mu sake jin annabi ya ce Maliku dan Gadafan ko wani irin sa ya tashi yayi nafila ba. An gane wannan? Na biyu, ba mu taba jin Sayyidina Abubakar yana halifan annabi ya ce wani tashi kai nafila raka'a biyu, ba mu taba jin haka ba. Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, ba mu sake jin su sake tayar da wani ba. Ashe kenan Maliku dan Gadafan me ya tayar da shi ya sallah? Bukatu suka tayar da shi. Da haka wannan bukatan kuma ta wuce. Shikenan magana sai ta tsaya bakin nan. Sai a ce a'a, mu mun karanta hadisin nan, annabi ya ce na fila. To ai tunda kun karanta sai ku sake da ku gano to meye dalilin haka. In an ji dalilin haka sai hankali ya kwanta. Allah Ubangiji ka samu dace. Don haka mu ma a wajen Imamu Maliku ya ce hadisin bai inganta ba. Daga kuma cikin sharhin Mukhtasar da Suki, Jawahirul Ikilil da sauran manyan shuru, Imamu Maliku da ya tattauna aka kawo maganganu mazhaba huɗu, za ka ce amma a wajen Imamu Shafi'i hadisin ya inganta. Zaka in kana dan Shafi'iya kana iya yin sallah liman na huɗu ba, amma mu a Malikiya ba a yi. An gane wannan? Wannan shine abin da ya kamata mu gane, mu kiyaye, kuma Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Amin, amin, amin. Ruwa da kuma wannan takarda da ake bugowa na auqat na yawa, wannan takarda da ake bugowa shine yawa yana ganin wannan lokaci da aka fitar a jikin takardar nan shi a wurinsa kamar ba lokacin shan ruwa ba. Nace masa to tunda kana zuwa wannan karatu kai haƙuri, masu rubuta wannan takarda shine Alqazi Mal Al-Mustafa zai zo kuma shi zai amsa mana wannan tambaya insha Allah ta'ala. Haka makalla an ji tambaya. Dala ayi haƙuri da maminki kaɗan sai a amsa mana tambayar. Na'am.
Gaskiya komai ke gudana ijtihadi ne.
Na'am. Na'am.
Bayan an tabbatar da gwargwadon da abubuwan da suke, kuma ana kamanta dukkan masu rubuce-rubuce game da lokuta ɗin.
Na'am. Na'am. An ƙara ne lalle haka. Yawa ga maki wannan ma yawa shi. Na'am.
Sannan to abin da ya shafi lokaci ko faɗuwar rana, duk yadda za ka ga bata faɗi nan ba, ko kana ganin jajaja ɗinta nan ta faɗi.
A riƙe a riƙe.
Kuma bale yanzu akwai application wanda shike da ta faɗi in dai ga nan Gusau ne, za ka ji ai kiran sallah kai tsaye ya hito. Application na na'ura da take tunda haɗa abubuwa ke suke tare da na'urori da kula da faɗuwar ranar. Sannan da tafiya agogo ɗin nan. Saboda haka insha Allah duk abin da ka ga an rubuta nan to za a iya samun shi haka nan gwargwado inda mutum ya bi shi. Duk da shike ana iya samun saɓani, saboda gaskiya watan da ya wuce ba mu yi mitin na duba abubuwan nan ba. Kaga ana iya samu a samu wani raguwa haka. Amma insha Allah idan muka yi mitin wannan watan za mu ƙara diba mu ga yadda abubuwan nan suke, shine zai fi zama daidai. Don rashin zama duk wata sai mun zanna kuma mun dibi sauran rubuce-rubuce da aka yi da kuma sauran wannan application da ka nuna rana ta faɗi nan Gusau ko kuma wasu wurare. To kaga wannan.
Wato malam, wani bi kamar kiran sallan da ake yi, sai a kira sallah kuma kaga akwai sauran haske ƙwarai da gaske, musamman wasu ɓangarorin.
Shi din ne.
To kamar shakkun da yake shiga, shin akwai tabbacin ranar ta faɗi a lokacin?
Eh, akwai tabbaci nan dai gare mu.
Na'am.
Tunda shu'a ne nata can da yake can ƙasa, tunda hasken wani waje ba faɗuwa ta yi ba. Yanzu idan ka yi irin Gumi can ana iya ganin rana ɗin nan ko ta faɗi, saboda muna da mintota tsakaninmu da Gumi, muna da mintota tsakaninmu da Kebbi.
Kamar amfani da ake da ɗulu'un najam
Na Tauraro, ai kaga shi wannan ba a cika damuwa da shi ba, yana cikin abin da Shehu Usmanu ya yi magana irin wannan.
fitowar tauraro.
Duk abin da shahi alfijir a ce bisa manzila, don akwai wannan alfijir ma bisa manzila ya ka fita. Manzilar da rana, haka nan faduwar ta ita ma bisa wata manzila ta ka faɗuwa. Kamar yanzu nan za ka isko tsakanin bullowar rana da alfijir akwai manzila biyu ko uku haka. Manzila ta uku ita ce manzila ta ɗaya, biyu, ta uku rana ka hitowa. Su wannan manazil da ka yawo 28 ɗin nan, su ma haka suke yawo ga awoyin nan da fitar rana da komi, don haka suke yawo.
Malam, me ke kawo na kasuwar ziyada? A samu yau an sha da minti kaza, gobe kuma ko a wani shahar, farkon wata, ga yadda ake sha, tsakiyar wata ga yadda ya dawo, a ƙarshe kuma abin ya sake jujjuya.
Watan a kullun kowace safiya kusan minti 2 ne ka karuwa, ko kuma saƙon 2 ko minti 2 suke karuwa ga tafiyar rana ɗin. Don ko can minti 60 ne cikin kowane kwana 30, amma suka koma minti biyu biyu a kullum ragewa ɗin nan. Haka da karuwa minti 2 ne, ragewa minti 2 ne kowace safiya, haka abin yake. Da za ka yi amfani da wannan, in ka ga yau minti, gobe za ka ga minti 2 sun karu, jibi za ka ga minti 2 sun karu, har su koma minti 30 cikin kwana 30. Shi haka ɗabi'a wannan.
A taƙaice yanzu ba dai matsala a sha ruwa?
A ba matsala insha Allah.
An FM sun sa kiran sallah a sha ruwa.
A sha ruwa insha Allah, insha Allah bai da wani damuwa insha Allah. Saboda muna da ɗan rana can gumi bata faɗi ba, ka gana muna a ganin haskenta. Duk mutumin kusa a ganin shu'a na rana daga wanda can gumi bata faɗi ba.
Da haka ba za mu yi hukunci da
Ba za mu yi hukunci su. Shi ne sake cewa ka ƙara minti kaza wuri kaza, ƙara minti kaza wuri kaza, ƙara. Shu'a ne, haske ne kawai na ranar. Don me aka ce magibu shafak? Ai shafak duk daga hasken ranar ne. Ai shafakin ma hasken ranar ne, saboda ta yi nisa, to amma ta ba wani haske, don haka sai ya wuce suna isha'i. To haka nan sai take wannan jajaja din, sai wannan wani wuri ba ta faɗi ba. Don haka mintotan nan can sai an ƙara su sannan. Don su ba ta faɗi ba, mu ko nan ta faɗi gare mu. Wannan iyaka abin da ɗike. Amma duk da haka dai insha Allah idan muka yi mitin zan ƙara ba da magana game da wannan abu, don ko shi muna iya samun wannan ma ka zo ga mitin za a tattauna, sai mu kula da akwai kalandu da yawa ko kuma wanda masu rubuta lokutan da yawa, tun daga Husai, ba Husai Bakar ba, wannan babban dai falaki wanda shike sananne tsawon shekaru da dama, 60 da wani abu, wanda a Kano, Darul Falak, kusan a duniya suna dogara da shi da yana raye. To kuma har yanzu gida ne ɗiya ne suna kula da wannan abubuwa ɗin. To insha Allah rubuce-rubucen su.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.